Ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Gwajo-Gwajo United da ke ƙaramar hukumar Mai'adua ta lashe kofin Masari Champion Under 20 Mai'adua. A ranar Asabar 11 ga watan tara shekara ta 2021 aka buga wasan ƙarshe na gasar cin kofin Masari Champion Under 20 da ke cikin ƙaramar hukumar Mai'adua, wanda ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa 20 suka fafata. An buga wasan ƙarshe tsakanin ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Aston Villa Mai'adua da ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Gwajo-Gwajo United Mai'adua, inda Gwajo-Gwajo United ta doke Aston Villa da ci 2-0. Da yake gabatar da jawabinsa bayan kammala gasar, shugaban shirya gasar mataki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina a harkokin wasanni, Honorable Ahmed Abubakar Adidas, ya gode ma gwamnan jihar Katsina, Honorable Aminu Bello Masari, akan gudunmawa da goyon baya da yake basu domin ci gaba harkokin wasanni a jihar Katsina.
A kamar yadda ake gani a yau, wannan wasa ne wanda muka shirya na matasa, Masar Under 21 Championship a garin Mai'adua, wanda aƙalla kwamiti na wannan wasa, coaches ne guda 24. Muka haɗu baki ɗaya da su, muka shawara, muka ga ya kamata, kamar da mai girma gwamnati yake kira akan matasa suka haɗa kansu kuma gwamnati ta taimake su. To shine muka shirya wannan wasa, kulab 24 suka shiga. Yau gashi an zo an buga wasan final tsakanin Gwajo-Gwajo United da Aston Villa, wanda gashi da wasa ya kasance Gwajo-Gwajo United ta samu nasara kan Aston Villa ci 2 da banza. Kenan Gwajo-Gwajo suka yi nasara. To wani abu ya ba mu sha'awa kuma yadda aka yi wasan lafiya a gaba lafiya, da kuma irin yadda akalla wasan nan mun kai wata 4 muna shirya shi. Mun yi haka domin mu effort na gwamnati akan cewa a riƙa engaging matasa su riƙa samu abin yi, wanda yake idan suna samun abin yi za su rage aikata wasu ayyuka. Kuma wannan ita ƙwallon ta zama siyasar duniya, wanda idan aka taimake su aka sha'anin wasan nan, to lalle za ga an samu zarata 'yan wasa wanda suke daga ƙauyuka su fito su zama wani abu. Kuma na sa akwai manya, ga kuma shina ya na wasanni ya zo, da kuma sauran mu da muke gani mun gani. In Allah da akwai wasan da muka ga Allah musu basira, wanda kuma daga muke so mu ba da shawara a gaba da su domin su gaba ƙwallon mataki na gaba.
Shi ma nashi jawabin, kwamishinan ma'aikatar kula da harkokin wasanni, walwala da jin daɗin jama'a na jihar Katsina, Honorable Sani Aliyu Ɗanlami, ya yaba ma ƙungiyoyin wasanni na ƙaramar hukumar Mai'adua akan yadda suka ba da haɗin kai da goyon baya aka yi wasannin aka gama lafiya.
Ina ƙara ba da shawara da kuma kira akan dukkan masu harkokin wasanni. Wannan ladabi da 'yan ƙaramar hukumar Mai'adua suka gwada a wannan wasa na ƙarshe da aka buga, wanda ƙungiyar Gwajo-Gwajo ta samu nasara, ita ma ƙungiyar Aston Villa ta samu nasara. To tsakani ga Allah, wannan ba ƙarama abin murna ba ne. Shi wasan ƙwallo, kowane wasa ma dama sada zumunci ne, kuma duk wanda ya shiga cikin harkokin wasanni ya san dole ya samu nasara, dole kuma wani lokaci ya samu akasin haka.
Wasan da aka buga a babban filin wasa na garin Mai'adua ya samu halartar kwamishinan ma'aikatar kula da harkokin wasanni da jin daɗin jama'a na jihar Katsina, Honorable Sani Aliyu Ɗanlami, da kwamishinan ma'aikatar kula da ayyukan ƙananan hukumomi da masarautun gargajiya, Honorable Ya'u Umar Gwajo-Gwajo. Sauran sun haɗa da Alhaji Hamisu Hara, shugaban ƙungiyar Zawiya na jihar Katsina, da Galadiman Daura, hakimin Mai'adua Alhaji Ahmed Diddiri, sai shugaban shirya gasar ƙwallon shugaban ƙasa Alhaji Sani Daura, da Galadiman ƙasar Hausa Alhaji Abdulmajid Ya'u Umar Gwajo-Gwajo, da dai sauransu. Abdulrahman Kabirjani, Mobile Media Group.